Bari mu faro daga kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta unguwar Kwana Huɗu, ƙarƙashin mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad, a inda kotun ta yanke wani matashi ɗaurin watanni 6 a gidan ajiya da gyaran hali babu zaɓin tara. Tun farko dai ana tuhumar matashin Umar Usaini Birnin Kudu ta jihar Jigawa da laifin karya kafa wani ɗan sanda a ƙaramar hukumar Takai da ke nan Kano. Jami'in ɗan sandan dai ya je domin sanar da matashin cewa an yi ƙorafi a kansa a caji ofis ɗin 'yan sanda na garin na Takai. To sai dai matashin ya karya kafar ɗan sandan ne bayan da ya kwashe shi ya kuma buga da ƙasa tun a wancan lokaci. Bayan an cafke shi ne aka gurfanar da shi a kotun tun ran 30 ga watan Agustan shekarar da ta gabata. A baya dai ya amsa zargin da ake yi masa sanda aka kawo shi kotun. Alil Abidin Murtala, ɗan sanda mai gabatar da ƙara, ya roƙi kotun da ta yi masa hukunci bisa ikirarin bakinsa tunda dai tuni ya riga ya amsa. Daga nan dai mai shari'a ya ɗaure shi watanni 6 babu zaɓin tara, tare kuma da umarnin zai biya naira 143,500 kuɗin maganin da yallaɓai ya kashe wajen neman magani. Hukumar ta Hizba ta bayyana cewa wannan fusataccen ɗan sanda ya afka wa jami'an nata ne lokacin da ya zo neman a bashi belin wata matashiya da aka kamo tana gudu ibinin. To sai dai a cewar hukumar ta Hizba, dama dai bisa al'ada sun saba duk lokacin da aka zo belin budurwa sai sun yi bincike domin sanin hakikanin nasabar wanda ya zo neman belin da wadda za a karɓi belin, wanda a nan dai suka gano cewar akwai alamar tambaya a maganganun da wannan ɗan sanda yake faɗa. To sai dai da mamaki bayan an hana shi belin ya tafi kamar dai maganar ta wuce. Daga bisani sai gashi da gwangwanayen barkonon tsohuwa, wanda a cewar Ustaz Tasiu Ishaq, mataimakin babban kwamandan Hizban akan ayyuka na musamman, jami'an nasu sun yi rawar gani wajen daƙume wannan ɗan sanda.
To ganin cewar ya riga ya shirya kunan bakin wake, saboda haka sai ya ce shi ba zai fita ba. Akai akai da shi ya fita, bai fita ba, ya manta ma da kalan laifin da ya a baya, sai ya ɗauko abin barkonon tsohuwa ya feffesa wa mutane, wanda dalilin wannan kuma sannan kuma sai ya nemi ya gudu. To kuma 'yan Hizba suka ce to kuma wannan fa ƙaryarka, aka riƙo shi.